Muhasa.
A wani labarin kuma, mamallakin tasoshin gidan talabijin da rediyo na Muhasa da ƙungiyar taimakon mabukata wadda aka fi sani da Sure for You, Muhammad Babandede, ya kai wa shugaban rukunin kamfanin Almasa'a da asibitin Silver Crest ziyara. Makasudin wannan ziyara shine ganin yadda asibitin ke gudanar da aikinsa da ba su shawarwari kan ayyukan asibitin da kuma ƙoƙarin ƙulla alaƙa mai ƙarfi a tsakanin kamfanonin guda biyu. A yayin ganawarsu da mai Al'amsad Group Company, Dalhatu Abubakar ya nuna farin cikinsa da wannan ziyarar.
To, alhamdulillah, yau dai babban farin ciki muke, kuma gaskiya ba abin da zan ce shine na farko a manyan mutane da muka san su aka san da su a ƙasar nan suka kawo mana ziyara wannan babban asibiti. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske, shine na farko kuma muna alfahari da shi, kuma za mu saka a record ɗinmu shi ya fara kawo mana ziyara na farko asibitin nan.
Ita ma Dr. Maryam Suleiman, ɗaya daga cikin manyan likitoci mata a nan Kano kuma shugabar asibitin na Silvercrest, ta tofa albarkacin bakinta.
To, alhamdulillah, gaskiya muna godiya sosai kuma muna alfahari da wannan zuwa da yi mana. An karrama mu, an mutunta mu. Mun san insha Allah shawarwarin da aka bamu wanda da invaluable to progression na asibitin, izinin da za mu yi ƙoƙari mu hassasa su kamar yadda ya zo ya ɗauki lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun san insha Allahu wannan ziyarar za ta ƙara mana hanyoyi da martabar da za mu gyara gurin nan mu kai shi inda muke son ya je bi izinin ta'ala.
Alhaji Muhammad Babandede ya yaba da abubuwan da ya gani da kuma yadda suke tafi da aikinsu a wannan asibitin.
Gaskiya ina gani kuma ina ji, amma ban taɓa shigowa ba. Saboda gaskiya lokacin da ake gina cewa ina ne ake gini, ƙaton gini, makaranta ce ko mece ce ban sani ba. Amma daga baya aka ce asibiti ce, kuma asibitin ma ɗan ƙasa ne yake yi. Gaskiya wannan babban taimako ne ga al'umma. Ko da ke kasuwanci ne, amma gaskiya babban taimako ne, saboda mu mun san amfanin asibiti a rayuwa a al'umma. Idan ɗan adam ba shi da lafiya kuma ba shi da abinci, duk abin da zai ke nema a duniya ba shi da amfani. Sai an yi samu lafiya tukun ake komai. Aka ce lafiya ita ce uwar jiki. To, na zaga asibitin nan yau. Ina godiya da Smart Group da suka yi investing akan asibiti. Kuma asibitin nan ba ƙarami ba ne, babban asibiti ne, kuma asibiti ne mai ɓangare daban-daban, kuma ɗan ƙasa ne ya yi. To, alhamdulillah, ina musu fata na gari, ina musu fatan alheri, kuma ina fata za su abin da na gani yanzu za su riƙe. Saboda a Najeriya abin da yake damun Najeriya shine kulawa yau da gobe. In abu ya kyau a yau, to ɗan Najeriya baya kula da yau da gobe. In jibi ta sai ya ce ba ko a yi managing, gata a yi managing har abu ya lalace. To, alhamdulillah, na ga akwai niyyar kula, kuma akwai alama cewa wannan asibiti lalle zai kori 'yan boko masu tafiya waje. A inda akwai asibiti irin wannan a ƙasan nan, to me yasa zaka je waje ka nemi asibiti? Ina fata kuma mu kamfaninmu na Muhasa na sadarwa za mu sanar wa al'umma kada ka ɓata lokacin ka tafi waje. Kuɗin jirgi ya yi tsada yanzu. Kuma ma ai asibiti dama ana neman ƙwararru ne, balle kuma ƙwararru ga 'yan uwanka kusa da gida, za ka ƙara lafiya. Ina kira ga jama'a ku dawo asibiti ne, ya fi sauƙi da tafiya waje. Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya sa a yi nasara.
Kuna kallon labaran ne daga.